Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai ƙasar Rasha ta taimaka wa ƙasar Nijar ɗin da manya-manyan makaman yaƙi da manya-manyan motoci domin kare kanta. A yanzu dai sojojin ƙasar Rashan sun nufi babban ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu dai sojojin ƙasar Rashan suna nan suna ta shawagi a ƙasar ta Nijar. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yanzu dai sojojin ƙasar Rasha suna nan a cikin ƙasar ta Nijar domin tallafawa ƙasar ta Nijar ko da an kawo mata farmaki, wanda ƙasashe da dama kuma a gefe guda suka dafa wa ƙasar ta Nijar. A gefe guda kuma hukumar ECOWAS tana daɗa jaddada musu cewa wa'adin da suka tsayar da wanda suke shirin farmaka ƙasar ta Nijar in bata yadda da umarnin da suka je mata da shi ba ya kusa ƙarewa. Dan a yanzu kuma hukumar ECOWAS na daɗa gargaɗin ƙasar ta Nijar da cewa ta gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, ko kuma ta damƙa mulki a hannun wata farar hular. Shi kuma shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin yana daɗa bayyana cewa a yanzu a shirye yake da tunkarar kowace ƙasa in ta zo mai da tsaikon cewa ya mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. To Allah shi kyauta, amma har yanzu dai hukumar ECOWAS na daɗa yin taron gaggawa da cewa nan da wasu 'yan kwanaki za ta iya afkawa ƙasar ta Nijar. A halin yanzu kuma ƙasar Faransa na rufe sararin samaniyar tata domin gudun cewa kar a kai wa ƙasar Nijar ɗin farmaki. Inda in ba za ku manta ba dai, a kwanakin baya ƙasar Faransa sai da ta jawa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar da akan cewa ya mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Amma ya biris da wannan umarni da ƙasar ta Faransa ta bashi. Kuma dai in ba za ku manta ba, sai da ƙasar Faransa ta yanke duk wasu hulɗoɗinta da ƙasar ta Nijar. In kuma ba za ku manta ba dai, ƙasar Faransa ita ce ta raini ƙasar ta Nijar. Amma a yanzu kuma ƙasar Faransa na kasancewa tana son kare ƙasar ta Nijar. Amma a yanzu kuma ƙasar Faransa tana nufin cewa ba ta so a shiga ne kawai a yaƙi 'yan ƙasar ta Nijar. Amma ita ma tana nan da shirin nata ɗaukan mataki akan shugaban sojojin ƙasar da ya juyin mulki, wanda har take bashi umarni akan cewa ya mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, amma ya ƙi. Har yanzu dai ana nan ana ta tataɓurza dai akan wannan lamari na juyin mulki da ya faru a ƙasar ta Nijar, wanda mutane suke bayyana cewa kamata ya yi a ƙyale wa ƙasar Nijar su ƙwato wa kansu da kansu 'yanci, tunda ba mutane ne suke jin yadda suke ji a juyin mulkin ba. Kuma ya daɗa bayyana cewa a gefe guda kuma mutane suna bayyana cewa ya kamata dai a ƙyale ƙasar Nijar ta neman wa kanta da kanta 'yanci, saboda a ƙyale wa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar muƙaminsa, kuma a ƙyale mai ya ci gaba da jagorantar ƙasar saboda ya kawo ci gaba a ƙasar, tunda ya yi alkawarin cewa nan da wasu 'yan shekaru guda 3 zai sauka ya bawa farar hula domin kawo ci gaba a ƙasar. Amma a yanzu dai shi ya bayyana cewa zai gyara ƙasar Nijar yadda mutane ba sa tunani. Tun bayan rufe boda da aka yi da ƙasar Nijar ɗin tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, a yanzu dai ƙasar Mali da Burkina Faso sun taimaka musu da kayan abinci, wanda su ma kaɗan daga cikin 'yan gida ƙasa Najeriya sun bayyana jin daɗinsu dangane da yadda aka tallafi ƙasar Nijar ɗin da kai mata kayan abinci. Su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin sun nuna jin daɗinsu. Ku dai ci gaba dai da kasancewa domin kawo muku labarai a duk inda suke.